Daga cikin hujjojinsu kuma shine ma farraqna fil kitabi min shay. Allah subhanahu wata'ala ya ce bai ba komai ba a littafinsa, saboda haka wani irin kiyasi za a yi? Ibn Hazm al-Zahiri a cikin littafinsa al-Muhalla da kuma wasu daga cikin littattafan nasa ya yi ƙoƙari wajen rusa kiyasi sosai, ta yadda ya yi raddi ga Malikiya da kuma Shafi'iya da Hanabila, musamman akan shi wancan hadisin na waɗancan abubuwan guda shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Saboda haka suke cewa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so a yi kiyasi, to da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya zamanto ba iya waɗannan abubuwan guda huɗu ba ne, duk irinsu ma za a iya amfani da su, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalma takaitacciya kamar yadda Allah ya masa baiwarta. Ma'ana, yanzu idan muka ɗauki mazhabar Shafi'iyya, waɗanda suke ganin illar da ta sa aka haramta riba a cikin waɗannan abubuwan shine saboda ana cin su a rayu. Ibn Hazm ya ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam maimakon ya ce alburru bil burri wa sha'iru bil sha'ir wa tamru bil tamr wal milhu bil milh, kawai ya ce arriba fi kulli mat'um. Wannan bai fi gajarta ba, ya fi kuma fahimta. Saboda haka shine suka ce kaifa yatruku alwajiz almufhim ila tawil almuhim? Ya za Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar abin da yake takaitacce ya tafi zuwa abin da yake dogo? Ala kulli hal, mas'alolin da suke da alaka da kiyasi mas'aloli ne waɗanda suna da yawa, amma dai abin da ya kamata mu sani shine shi kiyasi yana da rukunai guda huɗu. Akwai al'asl, wanda shine ake yin kiyasi a kan shi. Akwai alfar, shine kuma an kai kiyasin shinkafa akan alkama. Akwai kuma alhukum, shine a faɗi abin ya haramta ko ya wajaba. Akwai kuma abin da yake mafi ƙarfi, shine al'illatul jami'a. Masdar na tashri' na gaba shine akwai abin da malamai suke ce masa shar'u man qablana. Abin da ake kira shar'u man qablana shine shari'o'i waɗanda Allah ya shar'anta wa annabawan da suka zo kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa. To shine malamai suka tattauna a kai. A shar'u man qablana iri huɗu ne. Kashi na farko shine abubuwan da suka zo a shari'o'in baya, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗe su a Ƙur'ani ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma bai kawo su a hadisai ba. Su wannan malamai sun yi ittifaqi cewa ba shari'a mu ba ne. Ina fatan mun gane. Na biyu shine abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗe su a cikin littafinsa ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma kuma a cikin littafin Allah ko a cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi aka tabbatar an goge shi. Shi ma wannan ba shari'a ko ba ne. Misalin na farko shine kamar irin tsanani a cikin hukunci da Allah ya sanya wa Bani Isra'il, irin wanda yadda mutane malamai suke hakaitowa na cewa in mutum fitsari ya taɓa tufarsa sai ya yanke gurin, idan ya taɓa jikin shi sai ya kwakula gurin. Kaga wannan ba a faɗe shi a shari'ar mu ba dalla dalla, sai dai a dunkule. Misalin na biyu kuma wanda aka faɗa a shari'ar mu kuma aka tabbatar da cewa an goge shi shine kamar yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin min qabl. An halatta min ganima, amma annabawan da suka zo gabanina ba a halatta musu ba. Kaga wannan ya yi mana bayani akan shar'u man qablana shine ba a cin ganima, amma ba shari'a mu ba ne tunda an goyi. Kashi na uku shine abin da ya zo a littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa shar'u man qablana ne, sai kuma aka samu abin da yake tabbatar da shi. To shi wannan ittifaqan shari'ar mu ne. Kamar yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dahu fa innaha sunnatu abikum Ibrahim, ku yi layya saboda layya sunnar annabi baban ku ce Ibrahim. Sannan Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum.
Kaga ya nuna cewa azumi shari'ar waɗanda suka gabace mu ne, kuma shari'ar mu ne. Kashi na huɗu na ƙarshe na shar'u man qablana shine abin da ya zo a cikin shari'ar mu na cewa shari'ar mutanen da suka gabata ne, amma kuma ba a samu wani nassi ƙarara wanda ya tabbatar da shi ko kuma ya kore shi ba. To duk saɓani akan shar'u man qablana akan wannan yake. Shi yasa.